Danna subscribe domin kwankwaɗar Zuma Family. Music, comedy, movies, and many more.
To, an gai da masu rawan Atakat. Wannan kenan a cikin rukuninmu na waƙoƙinmu na gargajiya. Kuma yanzu za mu je ga rukuninmu na baƙonmu a yau, a inda muka fara tattaunawa tare da matan mai martaba Sarkin Atakat, kuma ba mu ƙirƙire ba. Yau dai a cikin shirin namu, idan Allah ya yarda, shine za mu zo ƙarshen wannan tattaunawar da muka faro. Da fatan mai kallo zai gyara zama domin jin yadda wannan tattaunawar namu zai kasance tare da matan mai martaba Sarkin Atakar. A don haka a biyo mu a kuma yi kallo lafiya.
Zama lafiya shine karuwa. In akwai zama lafiya, Najeriya za ta kara, duniya za ta kara. Amma in ba zama lafiya, ba gusawa. Saboda haka, a gaskiya na kira, in gwamnati sun yarda, su duba kowanne kauye, kowanne local government, kowanne wuri, su yi kokari su samu abubuwa da suke faruwa yanzu. Yanzu haka ana kashe-kashe, a ji nan, a ji can, a ji nan. Najeriya tana karuwa ko tana ragewa? Tana raguwa. Saboda haka, mu, ni a matsayin mama, ina kira da babban murya, ba mace da za ta yarda ta yi yaya a zo a ce an cire guda ɗaya, an flinging nashi ko ina ko kuwa an kashe, in ba dai kira Ubangiji ne ya zo ba. In kira Ubangiji ne ya zo, in ciwo ne, wannan daban. Amma mutum, yaro, mutum yana tafiya a harba, a daki a harba, ana kwanciya a ji kpakpakpakpakpau, a ji, a ji a harba. Ai, yanda Allah tun da farko da Allah ya yi duniya, Ubangiji ya yi duniya, wai ya yi mutum da cewa a kama mutum kaman kaza, kaman kare, kaman akuya a kashe haka ba. Ni ko ga kazuna na, in zan kama kaza in kashe, wani lokaci nakan ji wani iri. Balante a ce mutum rai da Ubangiji ya yi a duniya, a ce ana kashe, ba zama lafiya, a gudu a je nan, a gudu a zo nan, kamar yadda muka zo nan, yadda kun gan duniya, yadda kun gan nan, saboda abubuwa da suke faruwa, shine muka gudu muka dawo gida. Saboda haka, ina kira duniya, ina kira Najeriya, ina kira gwamnati, abin da za su yi, su gani an bar kashe-kashe rayuka Ubangiji a yi shi. In za su kashe, wanda iri kudi ne suna da shi, su gani all these things come to an end, su yi. Don gaskiya mu iyaye mata ba mu jin daɗi. Ki yi rike ciki watan 9, ki rike yaro a baya shekara 2, fitsari, kashi, zawo. A zo a ce yaro nan, lokaci da yaro nan ya zai zama mutum, a ce yaro nan an harbe shi. Lokaci da yaro nan zai zama wannan a Najeriya, a harbe shi. Ba wanda ya san abin da yaro nan, in Ubangiji ya bar shi, zai zama head of state, zai zama president, zai zama wanda iri ne a duniya. Sai a zo, a second is enough, a zo a ce yaro nan is not more. Ba ma jin daɗi, ba ma jin daɗi, ba ma jin daɗi. Gwamnati ta surara sarkuna, gwamnati su surara mutane kauyuka, su kai, su yi yadda za su yi, su kawo kukansu, su nemi shawara na mutane na kauyuka, yadda za a samu wannan zama lafiya kamar yadda aka yi duka lokacin. Ka gan yanzu a lokacin da muna yan mata, ka gan gindin dutse wancan, za mu iya mu bar shi, mu bar gindin dutse nan karfe 10 na dare, mu zo mu yi rawa, mu koya rawa mu a nan, musamman lokacin Christmas wannan. Ana ce karfe 11, 12, karfe 1 na safe, mu sake mu koma mu tafi gindin dutse wannan. But yanzu haka babu. Me yasa?
Me yasa? Yaya ne za a yi a samu peace na da, a samu zama lafiya na da? Yanzu haka yaronki ya kama hanya zuwa Kwoi, yaronka ya kama hanya zuwa Zaria. In ba dai yaron nan ya shiga ya bugo, "Mama na shiga lafiya, baba na shiga lafiya," ba kwanciyar rai. Saboda menene? Kuma mu da kanmu, mu dan adam, mu ne mun fitar da iri abubuwa da sun kawo kashe-kashe. A da ba iri wannan. Me yasa? A da lokacin da muna can, Fulani sun zauna gidanmu. Ina da kawaye matan Fulani guda biyu. In sun yi yaya, in na dawo hutu, zan dinga goyo yaransu. Ba wannan kiyaya, ba komai. Su yi abinci su sa mana, mama na ta yi abinci ko kuwa in yi, zan sa musu su ci, sai mu tara mu zauna mu yi tadi. In dare ya yi, lokacin kwanciya ya yi, a tafi. Amma mu yanzu da Bafulata ba zama lafiya. Me ya kawo wannan? Ina so gwamnati su shiga su tambaya mene ya kawo wannan, me ya kawo wannan? Haka ne ai zama a da? Ba haka ne ai zama a da ba. Menene ne ya kawo wannan? Ba the same people ne ba? Ubangiji ne ya yi kowa da kowa ba? Ba iri jini da suna da shi ba shine muna da shi ba? Allah diya, ba wai Allah su daban, ba wai Allah mu daban ba. Saboda haka gwamnati in ba sa doka wannan abu in a serious matter, yanzu ina kira da babban murya, akwai damuwa a kauyuka, akwai damuwa a zama da ana yi yanzu. Yanzu ba plan. A da zan iya ce in Allah ya kai ni shekara mai zuwa ga abin da na hangi zan yi, amma yanzu ba zan iya ce in na kai gobe ga abin da zan yi. A san ce mene ana ce yanzu in Allah ya kai rai da lafiya gobe ga abin da yana da shi a zuciya in yi, kuma in rai ya kai sai in yi, saboda abubuwa da suna faruwa yanzu. Saboda haka mu iyaye mata, mu ne mu haife yaya, uban gwamnati su gan abin da za su yi, su gani kukanmu an share, hawayenmu an share, dadinmu a kawo mu, mu ci gaba don duniyan nan ta ci gaba, don duniyan nan ta samu gyara, don duniya nan a samu in za a wuce a nan a ce kai, wurin nan akwai dadi, wurin nan akwai zama lafiya. Amma yanzu ba shi haka. Saboda haka na gode, na kara godiya, ina fata Ubangiji abubuwa da kuke yi wannan, Ubangiji ya ji kowanda mace ne, kowaye ne ya yi kuka game da zama lafiya. Gwamnati su doka serious, serious action, su gani duka abubuwa wannan yadda za a yi komi da komi ya zama kamar da.
Mama, mun gode kuma Allah saka da alheri, kuma muna fatan irin ku, irin ku Allah ba ku yawan rai, kuma irin kiran da kika yi da complaint da kika yi, Allah ya sa ba gwamnati ba, har jama'a kuma wanda ba nan Najeriya ba, har wayansu ƙasashe da ba sa zaman lafiya, Allah ya sa su ji su ma su zauna lafiya.
Amen.
Mun gode, Allah saka da alheri. Yawa, thank you ma.
Na gode.
Yawa.
Ubangiji.